Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Sinas Novels TV. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Jarabar Rayuwa wanda Sinasiya ta wallafa shi. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 27. Baba Murtala da Adam ne suka fara zuwa, yana shigowa ya ganta a zaune, shi kansa sai da ya karanto addu'o'i. Adam kuwa juyawa zai yi amma Baba Murtala ya riƙe shi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," yake ta nanatawa tare da rintse ido. "Sadiya fa 'yar uwarku ce, me abin gudunta?" Ai jin haka ya saka Adam fincikewa tare da antaya da gudu yayi waje. Shi kuwa Baba Murtala cike da dakiya ya ce, "Mu mun san duk wanda ya mutu baya dawowa, ta ya kika dawo?" "Ni ai ban mutu ba, na zaɓi in yi nesa da ku ne saboda ba ku ƙaunata." "Ƙarya kike, idan ma ke aljana ce, za mu yi maganin ki." Tana nan zaune ta ji ya kirawo malami, sannan ya kira likita. Shi ya ɗauki Hajiya ya yi bedroom da ita, Salima kuwa dariya sosai take, Adam kuwa yana bakin gate dan a mugun tsorace yake. Da sauri ya ɗauki waya ya kira Umma, ta ce ga ta nan. Yana nan tsaye Baba Hassan ya zo, shi da Firdausi da matar shi sai Umma Usaina. "Kar ku shiga, wallahi fatalwa ce a ciki," ya faɗa yana ta karkarwa. Masu sauraron mu, samari ma fa ba kanta. "Fatalwa kuma? Daddy, wallahi fatalwar Sadiya ce tana ciki." "Wai wace magana ce kake faɗa haka? Zo mu je in gani." Yana ƙoƙarin kama hannunsa ya goce yana faɗin, "Wallahi ba zan koma ba." Dariya suka masa suka shiga ciki. Tana jin sallamar su ta juya ta amsa tare da washe kyawawan haƙoranta. Firdaus da Momi suka ja da baya. "Kar ku ji tsoro, ku yi addu'a kawai." Ganin da gaske ƙarasawa za su yi ya saka Firdausu cijewa. "Momi, ba za ni ba," ta faɗa tare da fashewa da kuka. Tana miƙewa tsaye ai gaba ɗaya suka yi baya da gudu har Baba Hassan ake rige-rigen fita. Ba babba ba yaro ba uwa ba ɗa, masu sauraro kuna ji fa. Firdaus tana gudu fitsari na binta. Kafin su ƙarasa farfajiyar gidan tuni ta gama tsola fitsarinta. Masu sauraro, ku ɗan mun afuwa da Allah ya ɗan yi dariya ko ta saƙon 2 ce. Ganin sun fito da gudu ya saka masu gadi da kuma Adam yin waje a guje. A daidai lokacin Umma ta ƙaraso ita da Nazir. "Ku tsaya mana, lafiya?" "Babu lafiya wallahi adda, akwai matsala," Umma Usaina ta faɗa tana haki. Salima na fitowa daga cikin gidan aiko suka saka gudu har da Baba Hassan for that matter shine a gaba. Tuni ya manta kowa ta kansa yake. Umma na faɗin su dawo amma har sun shanye layin. Har da wasu samari biyu da suke zaune su ma suka rufa masu baya. Masu sauraro, amma haƙuri, wannan shafin ya masifar bani dariya. Na san kuma zai baku nishaɗi. "Salima, ya aka yi haka?" Umma, Sadiya dai, ba na son su gane wallahi har da masu suma. Dan Hajiya Umma tuni ta suma. Nazir ya rufe baki yana dariya. "O, dariya ma kake?" Umma, ya haƙuri wallahi dole dai dariya. Tsohuwa ta ga abin da ya fi ƙarfinta. "Ka kyauta, ku shiga ciki ni kuma in kirawo su." To, a farfajiyar gidan suka tsaya ta gama bashi labari. Aiko ya riƙa ɓaɓɓaka dariya yana faɗin da ta sani da ta yi bidiyo a waya. Suna tsaye suka ji hon. "Ka je ka buɗe." "Tab, wallahi kowa ya tako a ƙasa dan na ga yadda za a yi gudu. Baka da dama Nazir." Suna tsaye Momi Hauwa ta shigo tana faɗin, "Ina marasa mutuncin masu gadin?" Suna ji ina hon am. Bata ƙarasa ba ta tsaya tana kallon Nazir da Salima duk da tana ɗan nesa da su. Ganin tana ƙoƙarin ja da baya ya saka Salima cewa, "Momi, kar ki ji tsoro." Ai bata ko ƙarasa ba suka ga Momi Hauwa ta sume. Dariya ta so kubce mata amma ta ɗan rufe baki da hannu. Nazir kuwa ba abin da yake sai dariya. Ganin an turo gate ya sa duk suka shanye dariyar. Subhanallah. Umma ta ƙarasa gurin Momi Hauwa tana ɗan jijjiga ta. "Malam, ga ta can." Baba Hassan ya fara nuna Salima dan duk sun kasa ƙarasawa. Ganin ya tsaya yana mata tofi ya sa ta ce, "Ni fa mutum ce kamar kowa, ta ya za a riƙa tofe ni?" "Wallahi ba mutum ba ce, kar ka yarda da ita," Adam ya faɗa a ɗimauce. Matsawa da sauri za ta je gurin Umma, Aiko suka zabura da gudu da niyyar su fita. Umma ta yi saurin cewa, "Ku tsaya, abin da ta faɗa gaskiya ne." Rungume Umma ta yi ta fashe da kuka. 30 minutes later.
Dukkan suna zaune a falo har wanda suka zo daga baya, amma gaba ɗayansu jikinsu a sanyaye kuma a tsorace suke. Hajiya kuwa tana cikin ɗaki a kwance saboda jininta ya hau. Likita ya ce a barta ta huta. Kamar yadda kuka gani dai, ga Sadiya ta dawo. Daman doguwar suma ta yi, da aka binne ta kabarinta ya buɗe, ta yi jinya mai yawa, don sai a cikin watan nan sannan ta dawo hayyacinta. Inda Allah ya taimaka dai ta samu mariƙa na gari kuma masu kuɗi, shi yasa kuka ganta ba a cikin wahala ba. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Baban Murtala ya yi maganar. Fatima da sauri ta tashi ta rungume ta tana kuka, su Adam da sauran 'yan uwa duk sai da suka yi hawaye. Hakan ya sa Salima zub da hawaye mai yawa, don ta san duk ranar da suka fahimci ba ita bace Sadiya, za su ɗaga hankalinsu fiye da yadda suka yi lokacin mutuwar Sadiya. Hira sosai suke suna mayar da magana kan guje-gujen da aka sha. Su Firdaus kuwa sai zanin Abida ta ɗaura ta cire siket ɗinta. Ai kam sai tsokanar da suke duk ta haɗiye rai. Salima kuwa ba ta amsawa sai sama-sama, dan bata san su ba bare ta san yadda Sadiya ke mu'amala da su. Ganin lokaci na ƙurewa, ga ta saka wayanta a flight mode, kuma ta san dole Mujahid zai kira ya ji a kashe. Ya sa ta miƙe tare da cewa, "Umma, ni dai mu tafi, zan dawo in ƙara duba Hajiya. Bara in tashi mu tafi." Ta faɗa sannan ta kalli sauran 'yan uwa ta yi masu sallama. Firdaus idon ta ƙyar akan Salima. Ta san tunda Sadiya ta dawo shikenan Aiman ba zai saurare ta ba. Ta so ta samu damar zuwa su yi magana da Salima ta kasa. Umma ta kalli ta yi murmushi tare da cewa, "Na gode sosai Salima, Allah ya saka miki da alkhairi." "Umma, kar ki damu, mun zama ɗaya. Dole in damu saboda na san yanzu 'yan uwa za su sakar wa Aiman mara. Sai dai na san za a samu matsala duk ranar da suka gane cewa shi kanshi Aiman ɗin ba zai ji daɗi ki kasance ba Sadiya ba. Abin zai fi masa rashin daɗi kuwa shine ya gane kina da aure." Ganin Umma na goge hawaye saka jikin Salima yin sanyi. Haka dai ta taso ta bar su cike da damuwa. Tana isa gida bata tsaya neman Asabe ba, kawai ta shige bedroom. Ta kwanta kan gado ta ji gabanta na wani irin faɗuwa. Da ƙyar ta samu ta yi wanka, duk jikinta a mace yake. Ta fito zuwa ɗakin Asabe. A zaune ta tarar da ita tana guga. "An yi girkin kuwa?" "Eh, komai yana dining." "To, sannu da ƙoƙari." Bata jira amsar ta ba, ta wuce ta nufi dining area. Zama ta ta ɗauki plate ta zuba abinci. Ɗan kaɗan amma spoon uku ta yi ta ji ta ƙoshi. Me yasa ya tsaya min a rai? Bayan ni matar aure ce. Duk da ina tausayinsa, bai kamata tunaninsa ya yi tasiri a raina ba har ya fara hana ni gudanar da al'amuran gabana. Ta furta a zuciyarta tana dafe goshi. Lemo ta tsiyaya a cup sannan ta miƙe ta koma falo. Ta fara kallon da ba ta fahimtar komai. 5:30 na yamma, Mujahid ya dawo. Sai da ta masa duk wani abu da ya dace bayan sun yi sallar Maghrib suna zaune a falo ya kalle ta ya ce, "Me yasa baki kira ni na dawo da ke gida ba? Ba na so na katse maka aiki. Ka san aikin nawa ba guri ɗaya ba ne ba, dole sai mun nemo shaidu. Zan saya miki mota, ni kam dan gaskiya bana son ki riƙa hawa napep. Ni mota bata cikin tsari na, kai ma ka sani ba zan iya driving ba, dan bana juran shi." "To ya kike so in yi ne?" "Haƙuri za ka yi, komai mai wucewa ne. Yanzu ya kuke ciki game da case ɗin?" "To alhamdulillah, na fara kamo bakin zaren. Allah ya baki nasara." "Amin mijina," ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. A haka dai kullum sai ta je gurin Aiman a matsayin za ta masa tambayoyi, amma babu wata shaida ko tambaya. Hira take zama ya yi mata, yana bayyana mata irin son da yake mata, don shi duk tunaninsa Sadiyar shi ce. Bai kuma ɓoye mata komai daga labarin Sabina ba. Kasancewar Ahmad ya san ta, shi ne gatan da ta samu, don shi Ahmad yana fita ya bar su ne don su tattauna, bai san shi babu abin da suke tattaunawa game da shari'a. Kwana 4 sun gitta amma da ƙyar take samu ta yi baccin kirki. Tana jin ina ma a ce tun farko Aiman ta samu a matsayin miji, kalamansa masu daɗi da sanyaya zuciya. Ita kam sai yanzu take ƙara tabbatarwa bata samu cikakkiyar soyayya ba. Mujahid faɗa, saurin fushi, kishi, kuɗi ne kawai yake da su, amma bai san yadda zai ririta matar shi ba. Yau ya rage saura kwana 2 a shiga kotu, kuma a yau ta ɗauki alwashin ba za ta ƙara zuwa wurin Aiman ba, sai dai su haɗu a kotu. Don yanzu kam ta tabbatar da zuciyarta cewa ta kamu da son wanda ba zai taɓa yiwuwa ta aure shi ba. Wannan shi ne tata jarabawa. Iska ta shaƙa sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah, tunda har na dawo, to ina fatan a wannan karon in nemo kaina ‘yanci ko da ku zan yi yawo tsirara." Kallonta kawai Jalila take kafin ta ce, "Sabina, gaskiya kun sa na tsaka mai wuya. Kin san wallahi da ƙyar na iya kaucewa tambayoyi?" Jalila, ni ma da ƙyar na kaucewa azabar wannan mugayen mutanen.
Allura ake banka min duk bayan awa 12. Dubi yadda na rame fa. Sai fa daga bayan mama ta ji tausayina ta saka ni a jirgi, dan ni farkawa ne na ganni a ciki. Ta bani wasiƙa ta ce in yi nesa da Alhaji, kar in yarda ya san inda nake. Amma kin san ba zan iya tafiya ko ina ba saboda Aiman, dan na cutar da shi kuma zai riƙa kallo na a matsayin azzaluma. Gaskiya kam kin bar shi a tsaka mai wuya, amma kin san har yanzu shiru babu labarin Amira? Amira tana raye duk da cewa ba haka na so ba. Ɗan zaro ido Jalila ta yi, sannan ta ce, tana ina? Tana tare da iyayenta kuma sun san komai. Sun yi haka ne don su ƙuntata min, su ƙuntata wa Aiman. Jiya kika sauka a ƙasar nan, ta yaya duk kika san haka? Ta bincike mana. Kin san ina da mutane da kuma dukiyar da za a min aiki yanda nake so. Gobe za a shiga kotu kuma a gobe gaskiya za ta fito. Sabina, idan kina wani abin sai in rasa me zan miki. Kuka ko dariya. Dan Allah me ya haɗa ki da Amira? Duk irin son da amintakar da ke tsakaninku. Jalila, zama da mai fuska biyu bala'i ne. Amira so ta raba ni da arziki na. Plan ta haɗa idan na je gidan Aiman sai ta bi ni ta kashe. Kin ga za a ce shi ne ya yi kisan. To ni kuma abin ya zo kunne na saboda yadda ke da fuska biyu, haka masu haɗa mata plan ɗin ma. Kin san Allah ina zaune aka zo aka faɗa min shirinta. Har dukiyata da take neman murƙushewa. Shi yasa ni kuma na fara kashe ta kafin ta kashe ni. To ashe bata mutu ba. Shine iyayenta suka ɗauki alƙawarin musguna min, sai suka shigar da ƙara a matsayin ta mutu an sace gawarta. Amma a zahirin gaskiya muna saka ta a rami wani ya gan mu, shine ya tone ta, ya gane motar Aiman, shi yasa case ɗin ya kai gurin 'yan sanda. Tab, ɗan adam butulu, ka guji sharrin mutum. Wallahi kuwa bana son kowa ya san na dawo. Zan ci gaba da zama a hotel ɗin nan har zuwa lokacin da za a gama shari'a. Babu wanda zai sani, amma ta ya za ki ba da shaida bayan baki cikin shaidu? Ki halarci kotu gobe in Allah ya kai mu za ki ga yadda zan yi. To Allah ya kai mu, amin. Straight skirt ne ta saka black color da white top. Ta ɗauki black gown ɗinta ta barristers ta saka, ta haɗa duk wasu takardu, sannan ta ɗaura ɗankwali. Hular tana hannunta, ta kalli kanta a madubi. A duk lokacin da ta saka wannan kaya sai ta ga ta ƙara kyau sosai. Falo ta fita, Mujahid na kan kujera ya ƙura mata ido kawai. "Na shirya," ta faɗa lokacin ta ƙarasa gabansa. "Sai zumuɗi ke ko?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ina zumuɗi ne saboda na ɗan samu hujjojin da zan gabatar." "Allah ya baki nasara." "Amin mijina." Anty Rufaida za ta je fa. "Eh, ta faɗa min, kira ta a waya sai mu haɗu a parking space." "Mu je dai sai na kira ta." "To shikenan." "Umma, kowa fa zai je. Wanda ba za su je court ɗin nan ba a cikin family ɗin mu kaɗan ne," cewar Malik. "Kar ka damu, ai ni na fi son a wanke shi a gabansu. Ni kuma tsoro na shine idan ta faɗi sunanta za su gane ba Sadiya ba ce. Ai tuni na yi maganin wannan matsalar, dan na faɗa musu cewa an canza mata suna har ta ci gaba da karatu a haka a lokacin da ta yi losing memory." Shigowar Abba ne ya dakatar da su. Malik ya tsugunna har ƙasa ya gaida shi sannan ya ce, "Abba, dama fitowarka muke jira. Alamin yana waje." "To babu damuwa, mu je." Tare suka fita, Al'amin da Nazir suna tsaye a jikin mota. Har ƙasa Al'amin ya tsugunna ya gaida su, sannan ya buɗe wa Abba gidan gaba. Nazir ya buɗe wa Umma baya, shi kuma Malik Alifan zai je. Zai biya ya miƙa Islam gidan su Hairat. Farfajiyar kotun ta cika maƙil, Sajida da Kalila ma sun samu damar halarta. Suna ganin Umma suka ƙarasa, Sajida ta rungume tana ƙwalla. Duk abin nan da ake, Salima na cikin mota ita da Mujahid tana kallon mutane da suke ƙara shigowa. Ita tsoronta ma shine kar tana fita su taho gurinta, shi yasa ma ta zauna har sai lokaci yayi. Tana ganin motar 'yan sanda da ta shigo da shi da cincirindon 'yan jarida da suka nufo gurin, 'yan jarida ƙiris suke jira a samu abin ciniki. Murmushi Mujahid ya sannan ya ce, "Kina fita za su dawo kanki." "Ai sai an shiga an fara zama sannan zan shiga, matsoraciya." Murmushi dai tana masa harara. An shiga kotu kowa ya fara zama sannan ta fito. Ta haɗu da Ibrahim Khalil wanda shine mataimakinta, sannan suka jera su uku suka shiga. Gaban Sajida da Kalila ba ƙaramin faɗuwa yayi ba, sai da Umma ta gane sannan ta riƙo hannun Sajida ta ce, "Kwantar da hankalinki a gama shari'ar." Few minutes later, magatakarda ya miƙe ya ce, "Yau 11 ga watan Mayu shekara ta 2019, inda za mu saurari shari'ar Aiman Muhammad wanda ake zargin shi da kashe Amira Sani tare da ɓoye gawarta." Ya miƙa takardun ga alƙali. "Muna da buƙatar barista su gabatar da kansu." "Sunana Barista Hassan M. Ahmad, lauyan wadda aka kashe." "Sunana Barista Usman Mu'az, mataimakin Barista Hassan."
Sunana Barista Salima Faruk, lauyan wanda ake ƙara. Tana zama ta kalli Aiman, ta ga yana mata kallon tuhuma. Ta san akan suna ne. Gabanta sai da ya faɗi. Tana karanto addu'a a zuciyarta. Ko baristan wanda yake ƙara yana tambaya da zai gabatar ga wanda ake tuhuma? Eh ya mai shari'a, barista ya faɗa sannan ya miƙe. Da sauri Salima ta kalli Aiman, ai kuwa suka haɗa ido. Ta ƙi ɗauke kanta daga kallon shi, don ta san zai samu ƙwarin gwiwar amsa tambayoyi. Ko za ka iya faɗa mana alaƙarka da Amira, wadda ake zargin ka kashe? Kallon shi ya yi sannan ya ce Amira ƙawar Sabina ce, kuma babu wata alaƙa tsakaninmu. Amma me yasa je gidanka a wannan ranar? Ban san dalili ba, saboda ni ma zuwa ne na tarar da ita. Sai me ya faru daga nan? Na ɗauke ta muka je mu binne, saboda in rufa wa Sabina asiri kamar yadda ta roƙa. Juyawa ya ɗan rusuna sannan ya ce, na gama tambaya ta ya mai girma mai shari'a. Lauyan wanda ake ƙara, ko kina da wasu tambayoyin? Eh my lord, ina da su. Ta faɗa sannan ta fita ta ƙarasa inda Aiman yake. A lokacin da ka iske gawar Amira, me yasa baka fara tuntuɓar 'yan sanda ba? Ni ce kaɗai nake da wannan amsar. Ta furta lokacin ta shigo cikin kotun, ta mayar da kanta ga alƙali. Kowa kallonta yake cike da mamakin furucinta. Baiwa Allah, kin kuwa san wannan abin da kika yi ya saɓa wa doka da kuma shari'a? Na sani, a gafarce ni ya mai girma mai shari'a, domin na san babu wanda zai fidda Yaya Aiman daga wannan matsalar sai ni, dan ni kaɗai ce wadda na san komai. Ta yi maganar idonta kan alƙali. Kotu na sauraron ki, alƙali ya magana lokacin da ya ɗan yi rubutu a takarda. Duk wannan abin ana yi ne kan Amira da ake tunanin ta mutu kuma an sace gawarta. Ina so in shaida wa kotu Amira tana raye kuma tana gidan iyayenta, sai dai sun ɓoye ne don wata manufa tasu wadda ba da masaniya a kanta. Ta yaya kika san haka? Saboda yanzu haka muna tare da wanda suka shigar da ƙarar kuma su ne suka tone ta bayan mun binne ta ni da Aiman. Nan take alƙali ya saka aka shigo da su, suka yi bayanin yadda suka ɗauke ta suka kai ta asibiti a sume, kuma kwananta 2 ta farfaɗo, sannan suka karɓi lambar iyayenta don su sada ta da su. Ko za mu iya ganin mahaifin Amira ko mahaifiyarta ko kuma wani wakilinta da ke cikin kotu? Mahaifinta ne ya fito ya tsaya a kan kanta. Ka shigar da ƙara kuma ka tabbatar mana da Amira ta mutu. Shin ta mutu da gaske ko kuwa tana raye? Amira ta mutu kuma hasali ma ba mu san inda gawarta take ba. Kar ka wahalar da kotu, ka faɗi gaskiya domin idan bata mutu ba, kotu za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanka. Ba zan yi ƙarya ba, Amira ta mutu. Ta ya ka san Amira ta mutu bayan ko gawarta baka gani ba? Eh to ai an sanar mana da cewa ta mutu kuma ita wannan ƙawar tata ita saka aka ɓatar da gawar bayan ta kashe ta, ya nuna Sabina. Alƙali ya juyar da kan shiga wannan samari biyun ya ce, amma kun ce kun damƙa Amira a hannun iyayenta. Shin wannan su ne? Ƙwarai yallaɓai su ne, don su muka bar wa jinyarta ma, shi da mahaifiyarta da wata wadda suke ce mata antinta ce. Rubutu alƙali ya ci gaba da yi a jikin takarda kafin ya ce kotu za ta je hutu na awa 3. Tana zaune ta dafe kanta ta ma rasa mene yake mata daɗi. Ko gurin su Umma bata samu ta je ba. Mujahid ko ana fitowa ya tafi ofis abin shi. Sallama ta ji a kanta ta ɗago tare da dire su a kan Sabina. Ki yi haƙuri kar ki ce zan takura ki. Babu damuwa zauna, Salima ta faɗa tare da matsa mata guri. Sunana Sabina, kin ji an faɗa ma a cikin kotu, amma na yi mamakin ganin ki saboda an ce min kin daɗe da mutuwa. Sunana Salima, ni ce lauyan Aiman. Kina kama da Sadiya sosai, haka ake ta faɗa. Shiru ne ɗan biyo baya sannan Sabina ta ci gaba da faɗin. Awa 3 kacal gare mu, kafin lokacin ina so mu je na nuna miki Amira don ki samu ƙwarin shaida. Kina nufin Amira na garin nan? Tsananin son da nake wa Aiman ya sa na yi duk wani bincike kafin na zo kotun nan. Wani haushi ne ya kama Salima, amma ta daure ta ce, to ina sauraron ki ta ina? Bayan sun tabbatar da ba su da kowa a garin nan. Sun kama hotel kuma a nan suke zama. Tare suka zo da Amira, sai dai ita ba ta fita ko ina. Kallon ta kawai Salima take, lallai wannan yarinyar shu'uma ce, ta furta a ranta. A ƙofar ɗakin suka yi knocking, Sabina ta tsaya daga gefe. Murya Amira ta daki dodon kunnenta lokacin ta ce waye? Salima ce Salima, mama ce ta aiko ni. Wace Salima? Idan baki yadda ba ki leƙo. Bara na buɗe. Tana buɗewa ku Sabina ta yi wuf ta shige don har buge Salima ta yi don ta san Amira za ta iya rufe ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta da ƙarfi tana matsawa baya. Me na salati shu'uma?
Salima ce dai saurin cewa, "Dan Allah ku yi haƙuri, Amira, ki nutsu mu yi magana ta fahimta. Ni fa na san matuƙar tana nan ba za ta bar ni na sha iska ba, dan Allah ku yi haƙuri." Murmushi Salima ta yi ta ce, "To shikenan, ki zauna." A ɗare ta zauna, Sabina ma da ƙyar Salima ta saka ta zauna. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Za ku iya ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.